Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a cikin littafin Kurkukun Lokaci. Karatu na 40, wanda ni marubucin littafin nake kawo muku. Karatu na baya mun tsaya inda Abdin ya fara haɗa garinsa da gaske, ya kuma gayyato, za ka iya cewa, kusan dukkanin garuruwan da suke kewaye da shi, har ma da makarantar Izza. Zan naɗa muƙami guda uku, akwai sarkin yaƙi wanda zai kula da dukkan wani ma'aboci Izza da ke cikin garin nan, shi ne zai zama shugaban da ke kula da gadin ƙofar garin. Wai a cikinku yake ganin zai iya yin wannan aiki? Abdin ya bi su da kallo ɗaya bayan ɗaya. Salat ya zumbur, wannan muƙami ya dace da manufarsa ta gayyato Biyakis da cin amanar garin. Idan ya zama shi ne yake kula da masu gadin garin, a kowane lokaci yake so zai iya buɗe ƙofa ya shigo da wasu ba tare da ma wani ya gani ba. Ina ganin zan iya riƙe wannan muƙami, ranka ya daɗe. A wurin ni ne nake kula da runduna ta sama da shekaru 10 da suka wuce. Ranga ya yi yatsuni amma bai ce komai ba. Yana ganin tun da dai muƙami uku Abdin ya ce, ya kamata ya jira ya ji sauran kafin ma ya magana. Dan muka tsaya wancan karatun, yanzu za mu ɗora. Rundunar ka mutum nawa ne a ciki? Abdin ya tambaya. Salat ya bugi ƙirji cikin alfahari. Mutum 650 da ɗoriya. Abdin ya ɗan rintsa ido. Wannan runduna ta Salat wadda ya faɗa yanzu suna cikin garin Abd. Hakan zai ba wa mutumin dama ya sami iko a cikin garin. Abu na farko da Abdin yake buƙata shine ya ƙwace wannan iko daga hannunsu ya dawo da shi ƙarƙashinsa. Akwai mutane da dama da ba su da izza. Suna buƙatar abinci da sha kullum. Akwai muƙamin ma'aji inda zai rinƙa kula da taskar wannan gari da kuma duk wata dukiya da muke da ita. Jim ya ɗaga hannu da sauri. Ranka ya daɗe, a nan na fi ƙwarewa. Ƙaramin ƙauye na ya ƙware a fannin noma da kiwo. Kamar yadda ka ba da umarni a baya, mun ɗebo dukkan abincinmu da muka tara mun kuma taho da shi. Idan iyakacin mutane na ne za su yi amfani da kayan abincin, zai ɗauke mu shekara guda kafin su ƙare. Abdin ya kalli mutumin. Ƙananan ƙauyuka su ne suke yi wa makarantun Izza noma a maimakon kariya da makarantun suke ba su. Saboda haka bai yi mamakin jin wannan batu ba. Akwai muƙamin shugaban ilimi. Mun zo daga ɓangarori da dama, idan muna so kanmu ya haɗu mu fuskanci juna, muna buƙatar ilimi musamman akan yaranmu masu tasowa. Za a buɗe makaranta wadda za ta fara koya wa yara al'amuran Izza da harkokin duniya. Taron ya yi murmushi amma bai ce komai ba. Wannan muƙami da shi ya dace, amma kuma yana so ya ga gudun ruwan kwamandan kafin ya furta wani abu. Ko babu komai, wannan shi ne umarnin da aka ba shi kafin ya fito daga ikon Sani. Abdin ya kalle su ɗaya bayan ɗaya kafin ya ja numfashi. Da Juwaira tana nan ita zai bawa wannan aiki, ya mayar da hankali wajen neman Izza. To amma bai san inda take ba a yanzu, kuma dole ne ya yi wannan abin da kansa. Ranga, kai ne za ka zama shugaban tsaro na garin nan baki ɗaya. Salat zai zama mataimakinka. Ina son ku raba mutane daki-daki, ku ba wa kowa muhalli. Tunda mutane sun yi yawa, za ku iya haɗa iyali biyu a gida ɗaya. Sannan kuma ku ne da alhakin kula da duk wata ƙofa da wani zai iya shigowa garin nan. Kamar yadda na faɗa, babu wani mahaluki da zai shigo ko kuma ya fita daga garin nan ba tare da na sani ba. Ranga ya risina. Tunda aka fara sai yanzu ya yi magana. Na karɓa kuma na amince, ranka ya daɗe. Salat ya ɗan haɗe gira kafin da sauri ya saki rai ya yi murmushi. Idan idanunka ma ba sa kansa ba za ku kula ba, sai dai duk abin da yake faruwa yana kan idanun Abdin. Mutane irin su Salat ba su da godiya Allah, duk abin da ka yi musu ba za su gode ba. Abdin ya shigo da shi garin a kyauta, sannan kuma ya yi masa muƙamin mataimakin shugaban tsaro. To amma tunda bai ba shi shugabancin da ya nema ba, ya ɓata rai. A ransa ya dariyar mugunta, ba jimawa zai tsamo mutane irinsa ya maganin su. Taren, kai ne shugaban makaranta da ilimin yara. Ina so ka yi amfani da tsarin da ka koya a ikon Sani ka haɗa mana makaranta. Kana da kwana 3.
Ka dawo min da lissafi akan adadin malaman da kake so da kuma muhalli da kuma albashi. Taron ya gyaɗa kai. Kwamanda da gaske gari yake so ya gina. Ba ni da ja a kan wannan aiki da kwamanda ya bani, tun da dama alƙawarin aiki muka yi na shekara 10. To amma ina da shawara. Abdin ya masa inkiya da ya ci gaba. A yanzu nan muna cikin ƙasar ƙauyen Duna, wanda kuma yana cikin ikon Sani. Abdin ya galla masa harara kafin ya ƙarasa. Eh, na san mun yi wannan magana ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba. Amma akwai abin da nake so na ci. Ka ɗebo mutane daga Biyakis. Ya juya ya kalli Sulat da Ranga. Garuruwan Nanina da Wuran suna ƙarƙashin daular Biyakis. Baka tunanin Biyakis za su nuna rashin amincewarsu? Daɗin daɗawa, babu wani gari a kewayen nan wanda baya ƙarƙashin Biyakis. Har yanzu ɗalibi ne ni a ikon Sani. Ina so na ce idan rigima ta tashi a tsakaninka da Biyakis, ba za mu sa hannu ba. Ikon Sani ba ta shirya faɗa da Biyakis ba. Abdin ya karkata kai kaɗan ya ce, shi kenan. Tare ya zare ido yana kallonsa, bayan ɗan lokaci ya ajiye zuciya ya ce, shi kenan. Abdin ya juya wajen Cemu, kai ne za ka kula da harkokin abinci da taska. Ina so ka rubuto min ƙiyasin duk abin da za mu ci a garin nan a cikin sati 2 zuwa 3 masu zuwa. Sannan kuma ka duba ka gani ko muna da isasshen abinci. Cemu ya tashi tsaye ya rankwafa har ƙasa cikin godiya. Sulat ya cije haƙora. Tare suka tambaya da Cemu, to amma kwamanda ya ware shi, shi kaɗai ne bai samu muƙami a majalisar ba. A yanzu ya ƙara tabbatarwa da cewa fa shawarar da ya yi ta tura saƙo zuwa Biyakis ta yi daidai. Tun kafin a je ko'ina ma an fara nuna masa bambanci. Duk da yake cewa mataimakin shugaban tsaro ne shi kawai, to amma tabbas zai samu dama ya buɗe ƙofar garin. Abdul ya ja numfashi, wannan kawai gabatarwa ce a shirinsa na gina gari. Har yanzu garin Abdu jariri ne, to amma ba zai zauna a haka ba. Nan gaba duk wannan muƙaman sai ya canza su ya kuma buɗa su. Ya kaɗa hannu ya sallami kowa. Ba wannan ne karo na farko da ya gina babban gari ba, hasali ma kan abin da ya fi ƙwarewa kenan, saboda haka baya jin wata damuwa ko kaɗan a cikin ransa. A haka kwanaki 10 suka wuce babu abin da ya faru. Hayaniya ta fara raguwa a garin, zuwa yanzu an raba wa kowa muhalli. Duk wani ma'aboci izza da ke garin ya shiga tawagar Ranga. Dattijon ya raba su zuwa gida uku, kaso na farko su ne masu kula da doka da oda a cikin garin, duk wani abu da ya shafi mu'amala da adalci a cikin garin yana kansu. Kaso ɗaya kuma suna gadi a sassa daban-daban na garin. Sai kuma kaso na ƙarshe wanda su ne sojojin garin na musamman wanda suke karɓar horo a ɓoye. A ido kuma yana tafiya daidai babu tangarɗa. Hasali ma tuni Taren ya fara shiga aji yana koya wa yara karatu. Akwai ƙaton gini da Abdin ya ware a matsayin makaranta. Akwai ajujuwa sama da 30 a cikin ginin. Kai ka ce daman tun can Abdin ya tsara komai. Sai dai kuma duk da haka akwai rashin jituwa a ƙasa wadda idan kai kallo na farko ba za ka ganta ba. Wannan mutane ba su fi wata guda da sanin juna ba. Ko kaɗan babu wata zumunta ko kuma kusanci a tsakaninsu. Kowa kawai nasa ya sani. Sannan kuma ta ƙarƙashin ƙasa kowa ya san akwai ɓangarori uku da ke ƙoƙarin ƙwace mulki a garin. Akwai ɓangaren ikon Sani wanda ke kula da ilimin garin wanda kuma sun fi kowa ƙarfi. Akwai ɓangaren marasa izza wanda sun fi kowa yawa suna ƙarƙashin Cemu suna kula da harkokin abinci. Akwai kuma ɓangaren garin Nanila da Wuran wanda ke kula da harkokin tsaro. Sai dai kowa a cikinsu yana jin tsoron yin wani motsi, musamman saboda alƙawarin izza da suka yi da kuma irin ƙarfin izza Abdin da suka gani. Duk wanda ya karya wannan alƙawari zai rasa izzarsa. Hakan ya sa dole suka karɓi irin aikin da Abdin ya ba su cikin biyayya, kuma kowa yake ƙoƙarin danne mutanensa. Aƙalla dai zuwa lokacin da annobar da ke faruwa a garuruwansu za ta lafa. Duk da yake cewa sun yi alƙawarin izza, to amma alƙawarin bai hana su yin shiri ta ƙarƙashin ƙasa ba. Abdin yana gefe yana dariyar mugunta.
Lokuta kaɗan ne ma ake ganinsa a waje, balle ma a san me yake shiryawa. Hakan ya sa duk wasu masu ƙulli suke tsoron motsawa. Abin da ba su sani ba shi ne a halin yanzu ba sa gaban Abdin. Mutum ɗaya ce a ransa tak, Juwaira Shin. Har yanzu babu labarin Gimbiyar. Shin ta juya masa baya ne? A rana ta 13, Ranga ya garzayo wajen Abdin ya bayyana masa fa cewa fa garin Abd ya rufe. Duk kuma iyakacin ƙoƙarin da suka yi na su buɗe ƙofar garin, abin ya ci tura. Haurawa ta saman katangar shi ma ya gagara. Abdin ya bi su ya gani da idonsa kafin ya kira taron gaggawa. Mutum huɗu suka ƙara bayyana a gabansa. Taron ne ya fara magana. Kwamanda, me yake faruwa? Kai ne ka rufe garin? Kada kwamanda ya ce min yana so ya canza shawara akan alƙawarin da muka yi da shi. Makarantar Ikon Sani sun kawo mafi yawan ɗalibansu wanda suka fi kowa hazaƙa a makaranta, wanda za ka iya cewa su ne nan gaba za su riƙe makaranta. Suna so su yi amfani da sinadarin ki na garin su samar da sammai aƙalla 20 a cikin shekaru 10 da za su yi suna yi wa Abdin aiki. Daɗin daɗawa, Shugaba Sani, shugaban makarantar gaba ɗaya wanda Abdin bai taɓa gani ba, ya fito daga halwa a ɓoye ya kuma shigo cikin tawagar mutum dubun da suka zo. A halin yanzu yana cikin garin ba tare da kowa ya sani ba. Bayan shekara 10, Ikon Sani za su mallake garin, sannan su ƙwace daular Biyakis baki ɗaya da samman da suka rena. Wannan shi ne dalilin da ya sa suka amince da yi wa Abdin aiki na shekara 10, musamman saboda shugaban makarantar, Shugaba Sani, yana ganin ta hanyar amfani da wannan sinadari zai iya samun nasara ya haura matakin sammai. Saboda haka dai hankalin taron ya tashi jin cewa garin ya rufe. Shin kwamanda ya gano shirinsu kenan? Duk da yake cewa sun shirya kashe kwamandan daga zarar ya gano su, to amma baya son ta kai ga haka. Musamman saboda ƙarfin izzar mutumin da ya gani ranar da suka shigo. Idan hasashensa daidai ne, Abdin yana mataki ɗaya da mahaifinsa. Hakan yake nufin ko da za su kashe shi, sai sun rasa mutane da yawa. Abin da taron baya so. Abdin ya ɓata rai. Dukkan mutum huɗun da ke ɗakin suka kalle shi cikin tararrabi. Musamman Salat, wanda shi ma kamar taron yake tunanin an gano shirinsa, kuma gano shirin nasa ne ma ya sa aka rufe garin. Jikinsa kawai karkarwa yake yi, ya sunkuyar da kai. Abdin ya kaɗa hannu. Waye a cikinku bai san cewa kayan magabata na izza suna da sammatsi ba? Ko kuma akwai wanda a cikinku ya shigo garin nan ba tare da ya san garin kayan izza ba ne na magabata? A bisa ƙiyasin da na yi, ba jimawa garin nan zai buɗe ya ƙara girma. Sinadarin ki da ƙarfin ginin garin zai ƙaru. Banda wannan, babu wani mummunan abu da zai faru da mu. Idan akwai wanda a cikinku yake so ya tafi, zai iya tafiya daga zarar an buɗe ƙofa. Abdin yana bayani yana huci. Dukan mutum huɗun suka sunkuyi da kai. A bayyane yake garin Abdu kayan izza ne na magabata. Kafin su shigo ma sun san haka. Kuma sun san irin wannan kayan izza ba a raba su da sharri. To amma sinadarin ki ɗin da ke cikin garin ba abu ne da za su iya rufe ido su haƙura da shi ba. Kuma hatsari ba zai hana su shigowa garin ba. Saboda haka ba su da bakin zargin kwamanda. A lokacin sai dagaci Ranga ya tuna wani abu. Ya rusuna ya ce, "Ranka ya daɗe, idan na fahimta, kamar a cikin bayanin garin nan tuntuni ka riga ka gani cewa garin zai ƙara girma." Abdin ya gyaɗa kai. Wasu kayan izza suna ɗauke da bayanin yadda za a yi amfani da su. Ba abin mamaki ba ne don Abdin ya gano cewa garin zai ƙara girma. Ranga ya ɗan yi shiru kafin ya tattaro ƙarfin gwiwarsa ya ce, "Ranka ya daɗe, wannan gari ne na dutse da ƙarfe. Idan ya buɗe ya ƙara girma, me zai faru da garuruwanmu da ke kusa da shi?" Abu ne a bayyane. Wani garin Ba zai hau kan wani ba, dole ɗaya ya ba ɗaya hanya. Abdin ya kaɗa hannu. Duk abin da yake kan hanya zai zama babu shi. Mutum huɗun da ke ɗakin suka ji tsigar jikinsu ta tashi. Idan garin Abdu ya rushe musu garuruwa, hakan yana nufin ba su da sauran gari ko mulki kenan. Ina za su koma idan wa'adin shekara 10 su ya cika? Taron ya miƙe yana wuce, "Kwamanda, kana so ka ce za ka shiga yaƙi da ikon Sani ne? Idan garin Abdu ya rushe bulo ɗaya a ikon Sani, ba za mu yafe maka ba." Ni ma ba na tsammanin ku yafe min, in ji Abdu. To amma waye ya ce maka garin zai yi gabas? Daga bayanin da na karanta, garin Abd zai ƙara girma ta ɓangaren yamma. Hakan yana nufin garuruwan Nanila da Wuran da ƙauyuka uku da ke tsakaninsu su kaɗai ne suke zaune a kan hanyarsa. Ikon Sani ba su da matsala. Na gwada kuma na tabbatar da haka, amma idan baka yarda ba, za ku iya zuwa ku yi duk abin da kuke so. Taron ya ɗan yi shiru kafin fuskarsa ta canza, ya juya ya nuna Ranga da Sulat. Shi yasa ka gayyato su, ba ka so garin ya haɗiye su? Cikin tambaya ya yi maganar, to amma kuma akwai alamu na fahimta a ciki. Abdin ya yi murmushi amma bai ce komai ba. Ranga da Sulat sun fahimci hakan su ma. Kusan za ka iya cewa a cikin sati 3 zuwa 4 da suka wuce, babu wanda a cikin garin bai yi hasashe a kan dalilin da ya sa Abdin ya gayyato su ba. Misali, idan ka ɗauki ikon Sani, za ka ga cewa suna da izza da ƙarfin iko da za su iya kare garin daga Biyakis. To amma garin Nanila da Wuran ba su da komai. Mafi girman izza a garin shine Kasai. Abdin baya buƙatar su, saboda haka su kansu sun daɗe suna tambayar kansu dalili. Shin hakan yana nufin Abdin ya damu da rayuwarsu kenan? A duniyar izza mutane kansu kawai suka sani. Yawanci in dai abu zai ƙara wa mutum izza, baya tunanin abin da zai faru da wani. Sun fahimci cewa Abdin baya buƙatar su. Hasali ma su ɗin za ka iya cewa nauyi ne a kansa. To amma kuma duk da haka ya gayyato su duk dan saboda ya kare su. Sun fahimci in dai da gaske garin zai ƙara girma ta ɓangaren su, to tabbas mutuwa za su yi a binne su a ƙarƙashin ƙasa. Wanda suka mutu ta hanyar annobar da ke faruwa ma a yanzu sai sun fi su jin daɗi. A lokacin Ranga ya ji wani abu ya zo wuyansa ya tsaya. A lokacin na farko kallon da yake yi wa Abdin ya canja. A da can yana da sauran girman kai irin na masu mulki, yana ganin Abdin yana buƙatarsa shi ya sa ya gayyato shi. Hasali ma yana jin haushin sato shi da Abdin ya yi ya kawo shi garin Abdu ba tare da izininsa ba. To amma yanzu ya gane duk komai ya faru ne saboda a cece shi. Ya miƙe tsaye ya durƙusa wa Abdin da gwiwoyinsa biyu a ƙasa. Bai ce komai ba, to amma Abdin yana jin yanayin zuciyarsa da godiyar da ke ciki. Shi ma Sulat wani abu ne ya zo ya tsaya masa. Yana ji kamar ya yi gaggawar tura mutane Biyakis. Domin fa idan yanzu aka ce garinsa ya rushe, ko da Biyakis sun zo sun ƙwace wannan garin, shi fa babu abin da zai samu. Babban abin da ba zai iya bashi, babban birnin na Biyakis ba fa zai iya bashi wani sabon garin ba. Kuma idan duk mutanensa ma sun mutu, ko kuma aka ce ba shi da wata ƙasa, ba shi da gona, Biyakis fa ba ta da sauran abin da za ta yi da shi. A halin yanzu Abdin shi kaɗai ne ya rage masa. Cikinsa yana rawa, ya bi sawun Ranga ya zube a ƙasa, shi ma ya yi godiya. A daidai lokacin suka ji muryar ɗan aike daga ƙofar gari. Ƙofar garin ta buɗe. Suka tashi daga taron na gaggawa suka garzaya zuwa ƙofar garin. A halin yanzu garin kusan a cike yake da mutane. Wani gidan za ka samu iyali uku ne a ciki. Saboda haka duk da cewa lokacin dare ne, to amma kowa ya ga fitowarsu. Domin dai wasu ma a waje suke kwana. Wasu daga cikin mutanen da suka gansu suka yi ƙoƙarin bin su. Masu gadi suka tare musu hanya. Abdin yana zuwa ya tarar garin ya buɗe kamar da yadda ya yi a baya, a yayin da kowa a wajen yake salallami yana mamaki da al'ajabi. Abdin kawai juyowa ya yi ya kalli taron da Ranga. A zaɓi mutum 100 su tsaya gadi a nan.
Duk wani ma'aboci izza kuma ya biyo ni. Ba tare da jira ba, Abdin ya fice zuwa cikin sabon garin. Ba dai duniyar asali tana so ta haɗiye wannan duniyar ba, kuma mutanen cikin duniyar sun kasa hana hakan faruwa. To shi zai rufe duniyar baki ɗaya da garin Abd. Zai maye gurbin duk wata daula tun daga kan makarantun izza da ƙasashen malaman addini da daulolin Stadium da garin Abd. Zai zamanto cewa babu wani waje, babu wata daula, babu wani gari da ya rage sai garinsa garin Abd. A lokacin sai ya ga waye ya isa ya haɗiye duniyar. To nan za mu dasa aya a wannan karatu na littafin Kurkukun Lokaci, sai a biyo ma karatu na gaba domin jin yadda za ta kaya. Bisalam.